Shiga Islamiyya. Shi ma a cikin Islamiyya na fuskanci ƙalubale. Yaran idan suka ji na ce ina so a fara koya min karatu daga Fatiha, daga ƙasa, sannan ina so in san baƙi, tambayar farko da suke min bayan sun yi dariya shine, "To Anti Fatima, idan kika zo sallah me kike karanta, tunda kin ce a koya miki daga Fatiha?" Akwai ran da abin ya ƙona min rai har sai da na yi hawaye. Ni sunana Fatima Ibrahim Mai Ƙarfi, shekara ta 23, kuma na karanci Political Science and International Relation a jami'a. Ni ce dai mai rubuta Alkur'ani, wanda Allah ya bani dama da iko na kammala rubuta Alkur'ani na farko, wanda na fara shi daga Suratul Nas har na kai zuwa Suratul Baqara. Na samu iko da damar rubuta Alkur'anin nan a cikin shekara 2 da wata 4 da kwana 7. Alhamdulillah, bayan na kammala rubuta wannan Alkur'anin, yanzu na zo na sake sabo wanda nake so in fara shi daga Suratul Baqara, ko in ce na riga na fara shi daga Suratul Baqara. Nake roƙon Allah ya bani iko har in kai in kammala zuwa Suratul Nas. Kuma burina shine in kammala shi a cikin shekara 1 zuwa shekara 1 da rabi. To, da farko dai yadda nake rubuta Alkur'anin nan shine idan ina ɗaki, ba inda nake jin daɗin rubuta shi musamman a cikin ɗakina, inda babu kowa daga ni sai ni kaɗai. Kuma ina da guri daban da nan na fi jin daɗin in zauna in yi wannan rubutun Alkur'anin, ba ko ina ba ne illa kusa da gadona. A nan sai takarduna na gabana, Alkur'ani na yana gabana, da kuma su alƙalaman da nake amfani da shi gurin rubutun. Daga nan sai in ɗaura, sai in fara rubutuna. Kafin in fara rubutun, dole kamar yadda na ce muku, ni ba da farin paper nake amfani da shi ba, sai bayan na yi painting ɗin paper da zan yi amfani da shi, sannan na zo na zauna na ja layi, duk sabida ina son rubutuna ya fito mai kyau a cikin tsari. Bayan na gama jan layi a jikin wannan takardun da na riga na yi painting ɗinsu, sai in zo, kamar yadda ce muku, Kur'ani na na gabana, zan buɗe cikin shafin da nake, sai in ɗauka daga inda na tsaya, sai in ci gaba da rubutun. A koda yaushe idan har zan yi rubutuna, yana zamana ina tare da wani abu, dutse ne haka na kwalliya, musamman wanda suke aikin art, zane, za su san wannan irin dutsunan. Abin da yasa nake zaune tare da wannan dutsen a kusa da ni shine idan na yi kuskure a cikin gurin rubutuna, ba na son in ja layi ko kuma in ɗauko wani abu daban da zai sa rubutun ya yi wani iri, sai in amfani da wannan dutsen sai in rufe gurin da na yi kuskuren nan. Ni dai ba wai na yi rayuwata a nan Najeriya ba ne, a nan aka haife ni amma ba a nan na yi rayuwata ba. So da na dawo gida nake gaya wa 'yan uwa da abokanan arziki akan ma matakin ina so zan koma makarantar Islamiyya don in je in ƙara neman sani. Na fuskanci ƙalubale. Na share maganganun da mutane suke cewa, na shiga Islamiyya. Shi ma a cikin Islamiyya na fuskanci ƙalubale. Yaran idan suka ji na ce ina so a fara koya min karatu daga Fatiha, daga ƙasa, sannan ina so in san baƙi, tambayar farko da suke min bayan sun yi dariya shine, "To Anti Fatima, idan kika zo sallah me kike karanta, tunda kin ce a koya miki daga Fatiha?" Akwai ran da abin ya ƙona min rai har sai da na yi hawaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
So yanzu burina shine in iya karantawa, in haddace shi, in san ma'anar shi.